Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana pioneers, Sidarians, Kryptonians masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu yanda za mu yi. Allah nake roƙo, dukkanin damuwa Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Wannan lecture ta yau na mata taken kutse. A cikin wannan lecture mai taken kutse za mu ji abarbaɗai mabambanta. Aƙalla za mu ji abubuwa aƙalla guda uku. Na farko, zan fara da gargaɗi da janyo hankalin 'yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians. Wato duk lokacin da za ka yi mu'amala da wani abu wanda ya kasance na harkar mining ne, har in baka dawo ka tattaro da hankalinka kusa da kai ba, ka yarda ka je ka haɗa wallet ɗinka da wani abu, wani mining ɗin da bai da wani genuinity irin ingantacce, tsakani da Allah za a yi maka mai kutse. Yanzun inda muke tafiya a kan Sidra magarya, magaryar alkhairi, magaryarka ce, magaryarki ce, magaryar mu ce, magaryar duka ce. Za ka ga ana kiran mutane da mabambantan lambobi, sannan an kira wani bawan Allah, ni na gani ba labari ba ne. Ana tambayan shi ya yi P2P, ya yi international number, kuma menene Gmail ɗin shi da ya yi subscribing ya yi P2P ɗin. To me kake expecting? Kutse. Waɗannan airdrop ɗin akwai na alkhairi bayan fitowan Avive. Daman duk lokacin da Avive ya fito mutane suna ɗimaucewa. Duk lokacin da wani coin ya fito za ka samu mutane suna ɗimaucewa akan kowane irin mining su zira jiki ko kowane irin token su zira jiki. To a wajen zira jikin da kake yi a lokacin wasu na ɓata gari suke bayyana saboda a samu daman maka mai kutse. A matsayinka na mai hankali, duk lokacin da ka natsu sai ka kalla me ya fi dacewa da na yi sai na kiyaye. Saboda scammers suna kan ɗakinsu ne na mai kutse. Dama wannan daidai lokacin ne suke yin kutse kowane iri. Za su kutso a cikin bankunan ku su kira ku, za su gyara muku BVN ko za su saita muku ATM ko kana da matsala a bankin ka. Mistakenly ka ba su phone number ka ko kai kasance ka, sorry, ka ba su OTP ko ka yi wani abu da ya shafi information ɗinka, to za su rangaɗa maka guɗan kutse. Za su rangaɗa maka guɗan kutse. So shawara ke da nake so na janyo hankalina da naku shine ya kamata mu zama we are very vigilant and mu kasance well alert domin Allah. Shawara ce fa amma saboda mene? Asara ba ta da daɗi kuma akwai dukan rai. Sannan duk lokacin da aka yi maka kutse za ka samu bugun zuciya gaskiya sosai. So yana da kyau mu kiyaye. Kuma ina roƙon Allah ta'ala ya kare mu baki ɗaya. Kuma a cikin addu'o'inmu mu dinga yawaita faɗan haka da fatan Allah ya kare mu kan illan mene? Kutse. ‘Yan uwana Sidarians, an samu update a game da apps ɗin da suke yi na magarya wanda ya kasance an haɗa coins tokens ɗin mutane sabon da tsohon guri ɗaya, sai ka ga sign of selfie clip na bidiyo. To shawaran da nake baka da ni da kai, we need to be very careful. Kar ka damu kanka, ku tsaya ku jira a samu official announcement akan P2P ɗin nan, sannan ku bari ku ga ya aka yi kafin ku zo ku yi. Saboda kar ka je ka yi taɓa abin da zai zo ya rikita tunanin ƙwaƙwalwarka wanda kai kanka baka da daman ko ba wani wanda yake da daman da zai iya taimaka maka. Just be patient, ka yi haƙuri saboda P2P ɗin nan mutane suna ganin shi is just like a simple ABCD, but mutanen mu they can easily make mistakes. Za mu iya yin kuskure ta gefen da ba za mu iya tunanin kuskure muka yi ba at the end of the day kuma ya zo ya zama mana jidali. So abin da nake so mu fahimta a nan shine don Allah kada mu tada hankalinmu sometimes. Na ga wasu sun fara tambaya na To sun ga kaza su danna ko ya kar ku ci, kar ku taɓa. Bai zama official announcement akan P2P ɗin ba. So ku bar shi for this moment. In Allah ya yarda kowa zai yi, kowa zai yi insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Sannan waɗanda suka san cewa Gmail ɗinsu bai da tsaro, please ku je ku samu ku ɗan ƙara ma Gmail ɗinku tsaro. Kuma kuka yi two factor authenticator ɗin nan, ya kamata ku yi mene? Ku san me kuka sa. Yes, saboda gaskiya Sidra na dannowa kasuwa za mu sha kutse, sai dai kawai mu roƙi Allah ya kare mu. So Allah dai ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. So sai magana akan issues da mutane suke ta tambaya on idea kaza kaza. So gaskiya to me dai abin da na fahimta game da idea, ka yi idea? Eh. Ka rubuta idea? Eh. Ka yi submitting? Eh. Yana kan dashboard ɗinka? Eh. On your publishment? Eh. To ci gaba da mining ɗinka. Kar ka damu. Kawai ka ci gaba da mining. Saboda duk idean da mutane aka rubuta da waɗanda suka zo suka ce a rubuta musu, mun sani duk wani idea yana ɗaukan profitable business plan. Kuma what is profitable business plan? Business da ake yi yana defining an investment that is going you are going to earn a little income on the what? On the with the return of a profit. So this is what we design as a business plan. And shi yasa muka yarda da cewa idea ɗinmu is profitable business idea da za mu yi investing da zai ba mu kuɗi. You understand? So me ka rubuta, duk abin da ka rubuta akan uniqueness ɗinka na idea ka, AI sai ya canza ma malam. Shi zai tsaya ya programming maka problem, risks and what a unique value. Duk AI ne. Har kuɗin shi yake zuwa ya je ya rubuta maka, sai dai kai ka je ka yi editing, ka ɗan rarrage, ka gyaggyara. Saboda inda AI ɗin ya maka rubutun business description, sorry, project description ɗinka, you are the only person that have an idea on your business idea under the environment of your community, what did they need and kai akan me kuma za ka yi. Shi ne. But apart from that, you should not get worried. So sannan still mutane suna tambaya akan price ɗin da suka gani ya tafi akan BSC, Binance Smart Chain news whatsoever. Duk wani price da zaka gani on Magarya yanzu, to me, believe me honestly, is just a prediction. People has been predicted about price. No. After P2P, me ya ƙasan P2P? Price calculation. Sai mu jira rana. So bana jin daɗi in ga hankalin Sidarians, pioneers ya tashi. Mutum ya kira ka a ruɗe, wallahi abin yana ɗan damuna. Saboda it's not something da zai sa ma in kai you can be able to contain pressure. Wallahi da yawan wasu a space ɗin nan ba za su iya riƙe pressure da suka sa rai akan wani abu na alkhairi ba. So duk abin da zai taɓa ma mutum wannan farin cikin nashi at that very moment, we just sometimes need to avoid it. Shi yasa ko da a news da muke ji akwai editing na labarai. Ba wai kawai daga ka ji an yi fira da kai za a sa a gidan rediyo ba, a'a, sai sun saurara, sai su yi editing. Shin wannan news ɗin in ya shigo cikin gari zai kwantar da tarzoma ko zai tayar? Shi ne editing ɗin ai. So kai kanka, ni kaina, ku kanku, duk lokacin da za ka yi publishing information on things, you need to edit them. Kai editing in order to what? To keep people calm. Kai calming ɗinsu down. Wato wani malami na ya taɓa gaya mun, ya tambaye ni ya ce, "Abubakar Sadiq," na ce, "Na'am." Yake ce mun, "Harshe ƙashi ne?" Sai na ce mai, "A malam, harshe ai ba ƙashi ba ne, tsoka ne." Ya ce, "To amma ka san cewa yana karya wasu abubuwa ya rugu-rugu da su?" Sai na ce, "Kaman me malam, ban fahimta ba." Sai ya ce, "Harshe ba ƙashi ba ne amma yana karya zuciya. Harshe ba ƙashi ba ne amma yana karya lakar jiki. Harshe ba ƙashi ba ne amma yana sanya ɓacin rai ya karya farin ciki." Wallahi da ya dinga lissafa mun sai nake ganin abin a kaina. Sai na ɗauko wata misali da Bahaushe yake amfani da ita, yake cewa magana zarar bunu ce. Sai na ƙara komawa sai na ga ba abin da ya fi takobi nisa irin harshe. A'a, sai na ƙara zuwa sai na kalla cewa to a cikin harshe ai ana manipulating ɗin ƙwaƙwalen mutane. A'a, Sai na ƙara kallon harshe still, sai na gane cewa harshe yana juya tunanin ɗan adam in other things, sannan yana ruɗar da shi. Sai na ga to ba abin da ma harshe yake yi ma saurin ma illa irin mutanen da suke son a kambama su. Sai na kalli mawaƙa, sai na kalli maroƙa, sai na kalli 'ya'ya mata suna son mutumin da zai dinga kiran kira irin kuranta su. Kin san kaza, kaza ne. Za ta ga ba ta da wani masoyi da ya wuce ka, but amma harshen duk ranan da ya zo ya saɓa mata, sai a ce mene? Wane mayaudari. Lokacin da ya yi amfani da harshe ya saita lamarin shi, yanzu ya kasance ya yi amfani da shirinsa ya yaudare ta. To 'yan uwa, ku kiyaye harshe, harshe ka kiyaye shi. Bature ya ce tongue, your tongue has no bone, but it breaks the heart of a silent person in secret. Zuciya, sorry, harshe bai da ƙashi, amma yana karya zuciyar ɗan adam a cikin ruwan sanyi kuma ƙanƙanin lokaci. So 'yan uwa, ya kamata mu fahimci haka, sai mu kiyaye. Kasance duk lokacin da za ka yi magana, ka tabbatar da akwai mutanen da ba za su iya riƙe wannan pressure ba. An ce if you want to say or if you want to pass an information to anybody that you know his mind is not that strong, his mindset cannot hold it, me ya kamata ka yi? Then the best decision for you is to remain silent. Kar ka ce mai ƙala. So 'yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka. Abin da zai ƙara baka mamaki a voice ina mai taken kutse, lokacin da ka zo ka kutsa ma mutum tunani, kai manipulating ƙwaƙwalwar shi, ka mishi mene? Kutse. Ka yi capsizing ɗin shi upside down. Shi ya sa aka yi mana kutse a harkan al'adunmu, aka yi mana kutse a harkan tarbiyyarmu, aka yi mana kutse a harkan malamanmu, aka yi mana kutse a harkan ibadanmu, aka yi mana kutse a different section na kasuwancinmu, sai da aka juya saboda aka yi manipulating ɗin business strategies, aka yi manipulating ɗin our ways of languages, aka yi manipulating ɗin our educational system, aka yi manipulating ɗin our religion idea, aka yi manipulation, they manipulated things differently. So 'yan uwana masu ɗimbin albarka, ba ta inda ba za a iya kutso ma ba in maƙiyinka yana so ya yi faɗa da kai. Shi yasa duk lokacin da ka tashi a matsayinka na ɗan adam ɗin da you are influence person, ka bayyana, ka yi shura kenan, shine influencer, wanda ya yi shura. The only thing, duk inda za ka je a rayuwa, sai wani malami na ya ce min ka koyi abu guda uku. Sai na ce mai malam, me zan koya? Sai ya ce min, Abubakar Sadiq, na ce na'am. Ya ce ka koyi ɓoye buƙatun abin da ka fi so. Na ce ɗaya. Ya ce kar ka yadda mutane su gane me ka fi ƙi. Na ce me biyu. Ya ce kar ka bayyana kwaɗayinka. Na ce me uku. Ya ce duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka iya maintaining wannan position ɗin, definitely you are going to be somebody in life. Na ce to malam, ta yaya zan iya? Kai ce ka zama neutral person, shine ka zama ruwa, colorless. Ruwa is colorless. What are definition of water? Ce water can be defined as an element which people use as substance for drinking. It can be colorless, odorless, tasteless, kuma me liquid. Then you flow. Za ka iya flowing to any kind of environment. Kai ne ka tashi kanka sai ka ji guri. Maybe you adopted a yankinka, kai za ka yi wanka da ruwan zafi. Sai kasance ka je gurin da kuma ba ruwan zafin. In kuma ba ka yi wankan ba akwai matsala. Me ya kamata ka yi? So kafin ka fara sabo da wani abu, sai ka saba da kuma abin da in ka je za ka iya samun abin da ba haka ba ne. Kana bacci a waje mai kyau, to ka saba kwanciya kuma inda bai kai wajenka kyau ba, ta inda in tafiya ya ɗauke ka ko kuma wani abu ya kai ka, za ka iya bacci a can. Abinci haka, mu'amalar rayuwa haka, yanayin sa kayanka haka. You understand? So kar ka yadda ya kasance ba za ka iya adapting da rayuwa ba. Saboda ka kiyaye kanka daga mai kutse. 'Yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka. Abubuwan da suke faruwa a duniya yanzu is open, my brother, well open.
Za a zo a juya duniyan a capsizing ɗinta ne, a samu a adopting into digital environment. Shi sa nake faɗa muku, think, ka riƙe. Yanzu bari in ba ku wani satan ansa. Ku gane cewa ƙasan nan tubarkalla, don ba za mu ce azzalum, a'a, sai dai mu ce tubarkalla. Tubarkalla, kun san dalili? Najeriya ta yi banning cryptocurrency a ƙasan nan for almost 2 years. Da wani harkan da zai sa ka kasance you are in digital era under cryptography, cryptocurrency, blockchain technology. Me Najeriya ta yi banning for how many years? 2 good years. Bari ku ji wani idea. Wallahi ko kafara ba zan yi ba. Gwamnonin Najeriya, shuwagabannin Najeriya da gwamnatin Najeriya ta san da Pi saboda waɗanda suke ƙirƙiran Pi ɗin ta sanar da su. Ai Pi ba na Dr. Nicholas ba ne. Pi means for G7, G20. Pi mean for G7, G20. Najeriya ta tashi ta ce ai ana money laundering. Ɓarayin gwamnati suna kwashe kuɗi suna sawa a Bitcoin. A'a, bai da tsaro. In ya kasance mutane suna yawan yin asara, su ba za su bari 'yan Najeriya suna asara ba. Kun san dalili? Saboda an yi banning crypto, za ka kasance ka zama so weak, sai ya kasance ba za ka yi minings ɗin nan da miners ɗin nan da suke faruwa ba. To bari ku ji inda gizo ke saƙa. Yanzu sai ya kasance dai minute a Disamban nan, sai Najeriya sai ta zo sai take cewa eh, ta yi legalizing cryptocurrency. Duk wani ɗan crypto yana da 'yanci da zai yi mu'amalar shi, ya tafi yana dukan kai yana nuna cewa shi ɗan crypto kuma miner. A me a Disamba 23 suka fitar da circular. To yanzu don girman Allah, da ba mu mining Pi ba sai yanzu ne muka yi ra'ayi an ba mu dama yanzu za mu fara mining. Mun yi me? Ka ce mun makara. Su kuma sun naɗi wannan coins ɗin sun aje. Mu kuma me za mu ci gaba da zama musu? Bayi? Saboda su sun naɗi coins ɗin sun aje saboda ka san dalili, ƙarshe za a yi switching connectivity, za a yi integrating wannan blockchain ɗin into banks. Shi yasa yanzu sai Najeriya ta fito da wani wai stable coin. Stable coin ɗin in disguise ne. Ta ƙi yin CBDC, Central Bank Digital Currency, sai ta ƙirƙiro wani stable coin bayan tana da e-naira at the end of the day. Dan uwa, think a while. To ka san me yasa nake ce ma ka daina siyar da coins ɗinka? Mu kaman Pi, saboda bana da buƙatar ka zo ka zama wannan bawan ne in disguise. Yanzu sun ƙirƙiri wasu bankuna wajen guda huɗu. Akwai banki commercial banks guda huɗu da suka yi adopted. Yanzu Wema Bank, Wema Bank sai ta zo sai ta ƙirƙiri, sai ta yi affiliating da gwamnati on digital of skill innovation. Za a yi granting ɗinka wasu kuɗi da za ka yi amfani. Sai ta ce ta buɗe maka digital account. Digital me account shine ake tura wa mutane text na alert. Sorry, na ma yi mistake, wasu kin kira ni suna ta tambaya na, wallahi hankali na bai je ba. Dala duk wanda ya kira ni ya tambaye ni akan digital alert ɗin da ya gani text ɗin, eh, mai kyau ne. Abin da zai yi ƙoƙari ya yi, ya je Play Store ya sign in ɗin alert, ALAT alert, sai ya ɗauko app ɗinsu. Dala in ya ɗauko app ɗinsu sai ya min magana ta private. Akwai Malam Adamu Kano, ka yi haƙuri, akwai wani bawan Allah ba riƙe sunan shi ba. Dan Allah in kun ji ni, na san kuna sauraron voice ɗina, so ku bi wannan skill innovation ɗin ne under Wema Bank. In ka ci ka yi passing wannan skills innovation ɗin, shine suke buɗe maka account kuma su yi maka generating maka account number. You understand? So da Allah duk wanda ya samu wannan ya ɗan yi min magana, zan ɗan yi guiding ɗin shi a little more. Allah ya datar da mu. So issues ɗin nan yanzu sai Wema Bank ta fito da digital account wanda babu shi a Najeriya. Yanzu sai aka zo aka ce maka to ai an yi legalizing, ka fara mining yanzu. Dan Allah in Pi za ka fara mining yanzu, me za ka ɗiba? Ɗaya, in Sidra za ka fara mining yau, me za ka samu? Biyu, in baka yi ko ba daman shi ya wuce ka, Renegade mene ya wuce ka. Avive ma misali ya wuce ka. Other coins ɗin ya wuce ka, sai dai ka koma ka fara trading. Duk trading ɗin da za ka yi, sun san ba za ka samu coins ɗin da ya kai waɗannan biyun daraja ba. Da Sidra, Magarya da Pi Network. Su kuma sun naɗe su secretly, sun tsuke bakinsu saboda mene? Suna so su ci gaba da bautar da ku. Yanzu sai aka ƙara kallon ƙasarka in the sense of inflation, sai aka ce maka me?
Za a ƙara kuɗin man fetur. Yanzu mene wa gari ya waya da aka cire subsidy? Wa gari ya waya da aka cire subsidy? I'm asking you. To an cire subsidy. Still kuɗin subsidy da aka cire bai hana a je a ciyo bashin billions, trillions of money. Still sai aka ƙara zuwa asusun 'yan fansho Najeriya, sai ta ƙara cin wani bashin a ciki. Pensioners ɗin da suke fama da pensions ɗinsu a da, yanzu ya za su yi? Duk wani guri da ka sani ana aje kuɗi, duniya tana bi tana cin bashi. America ta fi kowa yawan debt. Ingila tana da debt, France tana da debt, Germany tana da debt, wancan tana da debt, amma su 'yan lelansu ne, ba za a tayar musu da hankali ba saboda su suke da duniya, su suke buga duniya. To amma yanzu me za su zo su iya yi su consuming wannan inflation ɗin? Dole sai sun ƙirƙiri wani abu mai daraja saboda mene? Yawan buga kuɗin takarda is a bullshit. Yanzu duk kuɗin da yake Najeriya za ka ga tsofaffin kuɗi suna yawo, ba ma ƙananan canji. And what are you expecting, my brother? Har yanzu you don't understand. Wato try listen to yourself. Ka tsaya ka natsu saboda ana kutso muku fa. Wallahi ana kutsowa. Lokacin da zai zo ka gane cewa an mamaye ka ya wuce. Ilimi a tafin hannu, iliminka a tafin hannu. Rabon da na ce ni yau na sa waya na wai ina kallon fim. Rabon da na ce yau gashi ni ina fira da wani abokanai na. Wallahi wai irin ni ya sun ma haƙura da ni. Sun ce ni mahaukaci ne yanzu. Ba ma na ta su. In na dawo gida daga wajen aiki sai a ce a je ɗaki za a same ni a zaune ni kaɗai. Ai wanda yake yawan keɓancewa wallahi mahaukaci ne. Wannan wani abokinmu yana aiki a psychiatry. Ina ji yana ba da shawara amma me yana ɗaure ni da igiya kawai a kai ni asibitin mu. Dariya nake yi ina kallon su. Dalili na a nan shine duk lokacin da ka kere sa'anninka a ilimi, to zama kai kaɗai ya riske ka. Wannan maganar ita ce take ta yawo a raina kuma malamina ya faɗa mun. Ya ce duk lokacin da ka kere sa'anninka a ilimi, ya ce zaman kaɗaici ya riske ka, Abubakar. Na ce Allah malam, ya ce zai zo kanka wata rana maybe. Yau gashi abin yana zuwa kai. Saboda mene? Duk lokacin da na musu magana ce mun suke ni mahaukaci ne. Ɗaya daga ciki ranan nan na kira shi nake ce mai, "Ya baba, abeg where you dey now?" Sai yake cewa kai Sadiq I dey. Na ce to ya me yake going ne? Ya ce wallahi ba komai. Ya na ga kiran ka yanzu? Na ce Allah ka zo. Ce me ya faru? Ka gaya min a waya mana. Very close friend of mine. Akwai amana sosai. Na ce ya akwai ka ne? Ya ce me ya faru? Sai na ce Allah ka turo min da ko 3000 ne. Sai yake cewa crypto bata fara baka kuɗi ba ne? Sai na kalle shi na ce la ilaha illa. Ce mahaukacin banza, ka je kana ta ɓata lokacin ka, gashi ni yanzu kana tambaya na in baka three. Na ce a'a, za ka turo ko ba ka turo ba ne? In zo da kaina in karɓa. Ya ce a da Allah ba ka je ka kai wannan Pi ɗin naka kasuwa mana. Na yi dariya. Na ce okay, yanzu dai tsaya. Irin abun was like yana irin dukan mun kai haka, sai na kalle shi nayi dariya. Sai ya ce okay. Sai ya ce na sama. Na ce to ba matsala. Sai na kalla. Kawai dariya nake yi. So kana tare da mutane suna gasa maka maganganu, ka so su, kar ka damu. Mellow down. Za a zo daidai gaɓar. They will soon understand abin da kake gaya masu ko idea da kake ba su ko tunanin da suke, za su gane cewa ashe ka fi su hankali. Amma with time kuma kar ka kyare su kuma kar ka ƙullace su a rai cewa wai dan ya ce maka a'a kar ka yi haka. Yanzu in ka kalli inflation ɗin da yake faruwa a duniya, waɗannan yaƙoƙin da ake yi, wallahi they have target with plans. They have an ideological things. They want to set up something. They want to set up something. An yi industrialization revolution da aka yi zaman a Germany a 19 something. Aka ƙera kamfanoni a duniya. Yanzu ba lokacin industrialized revolution ba ne. Yanzu ana kan digitalization aspect of what? Revolutionary idea into cryptography on cryptocurrency that blockchain technology is here to stay. Are you ready? Digital aspect on AI, digital aspect on what? On building areas, digital idea of what? Digital environment. Yanzu Saudiya ta ware 450 something billion za ta gina mene? Digital area. Haka aka ware a Rwanda, Haka China ta ware, haka America ta ware, haka Japan ta ware, haka can. Amma har yanzu abin da zai ci maka tuwo a ƙwarya a Najeriya, sai dai ka ji an ce tsohon minista kaza shi kaɗai ya ɗiba biliyan 30 da wani abu na dala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohon darakto guri kaza ana neman $9 billion a wajen shi. Tsohon kaza ana neman how many billion. Yanzu CBN at the end of the day na last time, kawai account ɗin da aka samu under Rotimi Emefiele on wajen guda 200 da wani abu ne, wanda kuɗin baya shiga TSA, Single Treasury Account or Treasury Single Account, shine TSA. Bai shiga. Yanzu Sunu Lamido Sanusi ya ce in the last for 15 years da ya serving a CBN governor before ya zama Emir of Kano, yana taɓaɓatu a kan ba a accrediting ɗin kuɗin da ake siyar da crude oil a kasuwan duniya. In aka kai crude oil ɗin Najeriya, naira ake karɓa ko dala? Dala ne. So ba a sa wannan dala, ba a kawo dalar Najeriya. Wasu mutane ne, la hawla wala quwwata. Amma kuma still you didn't understand. Har yanzu you didn't understand. And you think ita ƙasar is ready for you. And ka yi mining Pi ɗinka, yanzu gashi is going somewhere. Ana ta connecting ɗin CBDC, sai an gama connecting su Vietnam su waye duk na gani, code code ɗin ƙasashe na duniya da na gani. Har Afirka wo, amma Najeriya ba a connecting code ɗinta ba, sai ta garzayo ta yi reverse da baya, shine za ta yi connecting stable coin under CBDC, Central Bank Digital Currency. Saboda mene? Za a yi switching ICO. Kai, my brother, wannan abin is open, is open, is open. So it's not something bad, it's something good. Duka muna roƙon Allah ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri. Amma ƙarshe shawara da nake baka ni da kai, ɗan uwa, ka daina siyar da Pi ɗinka. Ka daina, ɗan uwa. Akwai wani abu akan matan sarki da ido da ta gani. Amma abin da zan faɗa ma, ka daina siyarwa. Abin da nake kallo, muna wani rayuwa a wannan gefe na arewacin Najeriya cikin wani irin daƙin yanayi. Gabaki ɗaya manyan masu kuɗinmu da manyan malamanmu sun dage ne suna isar da saƙonsu a cikin birni. Ba sa iya zuwa su isar da saƙonsu a karkara ko cikin ƙauyaku. A rushe masallacin da yake tsakiyan gari, a kashe mai miliyoyin kuɗaɗe. Amma ga wasu can sun musulunta ma bulo suka jera a ƙauyensu, an kasa zuwa a je a gina musu masallaci. Akwai wani gari can gaban Agyaragu, ka wuce Obi a Nasarawa. Mutanen garin musulmai ne. Kamar yanzu lokacin Christmas ɗin nan, missionaries suka shiga irin a choir of abubuwa haka, suka je suka yi musu goma na arziki. Shanu guda uku suka shiga da buhunan shinkafa da kayan gwanjo. Sai a aka yayyanka naman, sai a sa naman a leda da shinkafa. Sai ake cewa duk wanda zai yi celebrating Christmas ya zo. In mutum ya zo a ce kana sallah, sai ya ce daga yau ya daina sallah. Ɗan masallacin da suka yi, mutumin ya ce kusan garin suna da yawa a musulmai. Amma sai da aka wayi gari yanzu gabaki ɗaya musulman da suke garin ba su wuce su 15 ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mafi yawancin mu muna birni. Kaga ana ma malami raddi da ɗan uwanshi, suna birni ne. Kaga masu kuɗi suna nuna isa suna cikin gari. Ana zuwa harta Fulani, ana zuwa musu da irin wannan siffofin na ba dabbobinsu magani da sauransu. Wanda ya kamata mu shiga taitayin mu. Akwai wani ƙauye in ka tsallaka Bwari can, Bwari nan Abuja. Mun taɓa zuwa wani seminar. So ana magana da wani mutumi, sai yake cewa sun je irin da'awa kwamiti haka, suka shiga wani ƙauye karatu haka dai. Sai wani tsoho ya tashi ya gansu, sai abin ya bashi mamaki. Sai suka ce, "Baba, mun ga kana mamaki ne." Ya ce sanadiyyar musuluntar da wannan yankin, tun da Sardauna ya shigo ba a ƙara samun wasu malaman addini sun shigo don ƙara jaddada wannan jihadin da Sardauna ya yi ba sai yanzu kusan shekara 50. Kawai tsohon ya fashe da kuka. Wato yana da kyau mu dinga kallon muna da aiki a gabanmu sosai. Amma har yanzu mun kasa gane cewa wannan ƙurjin ya yi ruwa.
To mu matse shi mana kawai ya fita daga jikinmu. Dole ne sai mun zo mun sulhunta kanmu. Duk wannan abin da ake ta yi a arewacin Najeriya, ƙarfin bindiga ba zai gyara ba, ƙara ɓarnatawa zai yi. Waɗannan bayin Allahn a sulhunta da tsakanin mutane da su, a sulhunta. Ƙarfin bindiga bai solving issues easily. Rasa rayuka ake yi saboda abin is beyond imagination, yana yawa. Irin waɗannan bayanan haka suna da ɗimbin yawa. Amma muna cikin wani space ne da ya kamata bayan harkar da muke yi, mu dinga tunatar da kanmu cewa wasu mutane suna buƙatar mu. Maybe kai kana kusa da gurin, me ka iya yi? Maybe ni ina kusa da gurin, me na iya yi? Maybe ni ba zan iya zuwa gurin ba a mota, amma maybe boys ɗin manya manyan mentors ɗinmu yana zuwa gare ku, wanda mu ƙannensu ne. Irin su Dr. Sani, Malam Adamu Jaja, manya manyan mentors ɗinmu irin su Malam Tijjani Abu Sufyan, ga su nan su Modibo, duk ga su nan boys ɗinsu yana zuwa. Da mu ƙannensu ne kuma suna faɗa su ma inda ba su je ba boys ɗinsu ya je. Duk suna yi ne saboda mene? Arewan dai, mutanen cikinta dai. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq Kutse.